Ai da ya zama dattijo, duniyar zamanin ta san shi, ga mulki, ga sarauta, ga dukiya, ga jama'a, sai da cika fam. Kuma dama na taɓa ba ku kisarsa a baya, mutum ne mai wulaƙanci, mai hassada. Kawai kaddara ta same shi, ya gangaro bakin Misira daga ƙauyen, yana haka ya zauna, dama yana zuwa ya zauna, sai ga wata saniya baka da ƙurar na ji jikinta, miyaku ina ta zuba. To dama shi duk abin da ya gani sai ya kushe ko a cikin gari ba. Sai ce da saniyar ne, kai bakin yi muni, ga ƙurar raji, ga shi zuba yake, kai wannan muni na ke yawa. Fa an ɗaƙa Allahu lisaniha, sai Allah ya zantar da harshen ta ce ya kai dama an ce, amma asalin abin akan musu abu abin ya faru. Baban Fir'auna, ai shi Fir'auna inda yake yi haka ba, ai babansa ya gada. Musu abu shi ne asalin abin ya faru kansa. Sai sani ta ce, ya musu abu, wai zanen kake aibatawa ko asalin wanda izana zanen? Ai na da hankali sai ya faɗi sai yana ce na tuba. Ta ce idan zanen ne ba ni na zana kaina ba, in ni ne ba zan so wa kaina haka ba. In kuma wanne ya zana ne ne mai kyau ya mana kyau dan ya ba da aya, duk so yake gaba ɗaya. Ta ce in Allah ya sai ka haifi ɗan da zai zama rukuni daga rukunin wutar jahannama. Shi gani ke zai wa Allah wayo. Bayan wallahu ghalibun ala amri walakin aksara nas la ya'lamun. An Allah ya tsara abu shi ke rinja akan wannan abu. Ka ƙarshe yana zuwa gida, Malam Musa malami ne fa, sai saki matansa guda biyu, ce kai duk na sake ku. Wata dabba ta ce za ya faɗa ya zama ginshiki wutar, to ba za ya faɗa ba. Ba ne Allah wayo ne. Ana nan ana nan kawai sai je fitsari a wani waje, kaddara sai tana ya ɗauki dutse, ashe a cikin dutsen akwai buhu irin kunaman nan baka wulik. Da ya zo zai istijmar, yana ɗan dungura sai ta ɗan ji na biyun sai tsif ta harbe shi. Kawai ka san kunama wannan ɗan tsinin ki shigan masa ba sai duba sai ganta ba, ya fasa ya kashe ta. Farjinsa ya kumbura ya kumbura, aka tara duk wasu masu magani, ga dukiya amma an kasa magani, dukiyar ta ki aiki saboda Allah ya ki amsawa, dan sai ya tabbatar da wancan alƙawarin nasa. Ƙarshe shi Fir'auna Musu ya aka yi, sai malaman ɗin suka ce Musu ba za ka warke ba, in kaga ka warke sai kai aure. To mun me wannan dafin ya je daidai tsakiyar maraka ya ɗaure inda maniyin ka zai fita. Sai ce to haka ne, sai ta cancan kibdawa ya samu mace a kima wacce ba ta haihuwa tun farkon da ba ta aka tsufa. Ya ce ina so ku samu mace dattijuwa zan aura. Aka ce abu me yasa aka ce eh so nake aure ta kawai, kuma anan ma zan zauna. Kankace bai da'awa babba ne. Aka ba shi waje, aka kira wannan tsohuwa ba ta har ya dace da wacce ta yi. Ya aure ta, ya biya duk abin da zai biya. Ya ce shi ɗan cikin tsakiyar Misira. Ya aure ta, da suka yi saduwa ta farko sai wani sai tunkuɗo wannan karin kunama sai shiga mahaifarta. Ba ta taɓa haihuwa ba shekarar ta 130. Amma da Allah ya so ta haihu ɗin dan a ba shi aya. Shi sa duk abin da Allah ya tsaro ma kawai kakura. Kaga shi bala'i ma ya janyo. Shi ya janyo kansa. Ƙarshe mu'amala sai ta ciki. To da ya ga ya warke sai ce ai zan koma gida. Wani abu ne ya kawo kuma na gama da shi. Ya warke, abu ya sace, ya yi koma inda yake, sai sake ta. Wata shida bakwai sai ciki bayyana. Aka ɗauko tawaga daga can, aka zo aka ce gidan Malam Musa, aka ce gashi. Aka ce matan nan dattijuwa da ka aura ai ta samu ciki. Ya shiru ce ciki an ce ba ta haihuwa. Aka ce to ai gashi dai ta samu. Sai ce to a bari a gan za ta haihu. Wata 9 sai ga ɗa a duniya. Aka zo aka ce mata ta haifi ɗa kamar ku ɗaya da shi ba. Sai ce to a sa masa suna, sai sa masa Walidu ibn Mus'ab, shi ne asalin sunan Fir'auna. Walidu ibn Mus'ab. Ya duk abin da zai yi, da yake Fir'auna bala'i, kwanansa 40 ba a duniya, in ya riƙe nonon babarsa isa waɗannan da shi ba haƙuri, in ya riƙe ta rinka saki ta matsa hancin ta rankwashe shi ina Da bala'i. Allah, ka san yaro ko cizon maman baba sai in ta matsa hancinsa. In yi jinin fashin sai ya sai saki, to shi ba saki. Ashe sai gutsire mata kan mama. Aka ɗauko shi can, aka zo Misira, aka ce to sabon wannan yaro akwai abu mamaki jikinsa. Kaga ya gutsire mata mamuna. Saboda haka aka rasa ya za a yi masa. Duk wacce za ta shayar aka rasa, kuma hannunsa ko ga ba farce, amma ki damke ka sai ne mai huda ma. Shi ba kawai dama Allah ya tsaro bala'i da Fir'auna. Bala'i. Wannan ai kaga bala'i.
Ƙara lafiya.
Wajen mu'amala ana nan ana nan, ka san abin da aka yi mar keji. Ƙaton keji aka yi shi aka sa shi a ciki ya zama kamar buri. To ai kun banda haka mutum kuma mutum ɗan babba a Misira, duk wanda ka je masa ka ce masa ba sai shi. Amma sai gashi a keji. In za a bashi abu a bashi. Ana nan yana girma, da ya fara abun nan sai aka fito da shi, sai ya kai shi gun kafinta da jihar. Ce yaron nan ina so a koya maka kafinta, sai ce to. Ya zo ya fara iya igoge ta iya ka har ma ya fi shugaban nasa bai iya kafinta. Har ma sa ake cewa ina yaron naka ya ɗan fi gogewa da aiki. Uban gidan gashi amma yaron da ke nema. Ina da kaifin kai kuma. Ya zo ya ƙera wannan, ya ƙera wannan, in ya samu kuɗi sai je kamara. Kawai sai kama caca. Shi ma ya ƙirƙiro ta a lokacin, sai ya ce da mutane ku zo mu zauna. Me abu kaza in na cinye kuɗin ka su dana. In kai ka cinye ni kuɗi na su koma naka. Eh, ka ji wani bala'i. Kawai ba kuɗin ka su dana mutum kuma ko ka ki ko ka so in dai ya ci sai ka bashi. Shi ne a lokacin babarsa sai aka je a gaya mata. Ai ɗanki ya girma ya samu sana'a yana kaza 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 da sauransu. Ta zo ta same shi. Ta ce an ce kana samun kuɗi, to ka rinƙa sai da kayan idami da fawaka. Idan shi ne kayan miya, ka rinƙa sai da su. Sai ce ai kayan miyan ne ba za su kawo kuɗin da ake so. Ta ce a hankali za ka samu. In ya fara yi sai ga wani ya ruɓe. Sai ce to ai shi gaskiya shi ba zai asara ba. In ka zo sai tattara ma ruɓaɓɓun ya baka kuma baka isa ka ce a'a. A zo kaga ai zalunci ne.
Ƙara lafiya.
To haka ya taso shi. To sai ana nan ana nan wannan abu duk da ike yi sai haɗa 'yan majalisa matasa irinsa. Sai ce kun san abin da za aka ce a ice hanyar Madayyana za mu je wacce ta zo daga Madayyana ta gangaro Misira. Mu je nan mu tare duk wanda ito kun ga ba mu da kuɗi mai kuɗi. Mu ce ko kuɗin ka yi da hannun mu ko mu kashe ka. Sai ƙirƙiro wani abu da ake ce ma fashi. Da ka gangaro sai ga su da matasa. Ce abin za ka ba mu me abin kuɗi babu turai. Haka ya rage sai aka zo aka yi musu abu aka ce ɗanka ba kaji kaji kaji. Sai da matasa ya je ya samar da tsabga. Ya ce kai an ce ga abin da kake ga abin da kake ya tattamka ma tsabga. An ce 12 ya masa. Kuma yaransa su 12 ya ce babana ya bulala 12 ba ku ƙwace ni ba kowa zama daidai kaga na rama. Kaga yaransa ne ya tattamka musu bulala kowa yana a'a ina sai da ya rama a kansu. Sai ce in baba ya zo mu shirya dabara da kun gan shi ya taho ku ce ku gudu. Shi da an ga baban sa ce fir. Ai shi ne wani gudu kenan ai karma kenan tasu. Fir gudu sai ku gangara rami. In baban yau sai a ce auna sai fito sai ake ce mai Fir'auna. Wancan sunan Walid ibn Mus'ab sai aka kawo shi. Da Allah ya tashi maganarsa sai da Fir'aunan dan ka san wancan Fir'aunan da shi ake. Ka san wanda annabawa su sunayensu da iyaye suka samu su Allah sai canja a Qur'ani. Kafirai sai Allah ya canja a Qur'ani saboda shi aka san ka ko ina to tun da shi ne to sai Allah ya ce to a kiransa da wannan sunan Qur'ani. Dama kuma za a ce Allah ya tsaro haka. To haka irin kai ya rinƙa yi kowa sai san shi da wannan sunan Fir'auna ibn Musa. Ran nan yana cikin gari sai wani ba amaliki. Ƙaton dokin sai ya balle aka rasa kaf mai kama shi a bisa. Sai aka ce da Fir'auna kai ne yaran ka ga doki can an kasa kama shi. Sai ce ai tara tara ibu ta guje da in riƙe kafar dokin ta baya Ya harbo ɗaya sai ya riƙe ɗaya. Ka san ko ƙarfa ne. Izo ya tafi kafar dokin, ya jawo shi kamar kai da akuya ba gaddama. Ka kalli ƙarfin doki, algafarta malam. Amma ga wallahi ya ja shi ko turjiya ba, amma nake ce kai yaro kana da ƙarfi, ko ɗauke ka rage mun aiki a gida. Ya ce dama sana'a da ke nema. Ashe bala'i ya kai gidansa. Ya ɗauke aure ya kai shi gidanka, ai ka san akwai matsala. Ya ɗauke shi ya kai shi gida, ya ce to nan waje kaza ne, nan waje kaza ne, nan waje iyali, duk nuna masa. Fir'auna ya ce to dokar da za mu yi, ba mai shigowa inda kake, ko ni ma sai ka min izini. In dare ya yi kuma a kulle waje kaza, a kulle kaza. Ƙarshen mu'amala sai da Fir'auna ya tattara hankalin ba a malikin nan, ya ɗauko matansa, ya ɗauko ‘'ya'yansa, ya ɗebi dukiyarsa cikin dare, ya je rami ya binne. Sai ba amalike ya ce na ka tattara ma buɗe wani abu ne ba in ce eh mutane suke kewaye ni ko ba na so su ban. Ashe wuta zai haɗa masa. Ya cinna man wuta ya ƙone su gaba ɗaya, kuma ya rinƙa yin jama'a ku zo wuta ta kama. Ya ɗeba kuɗi ya haɗa wuta. Aka zo kan a zo ina kowa ya mutu a ciki, ba dama su ba da labari shi ne. Ya kuɗin ya zo ya caca aka cinye shi. Da aka cinye shi sai ya ce da abokan cacar ta rigata. Aka cinye rigar, aka cinye takalmin, aka cinye kwarjallan. Sai ce hannunsa na dama zan ma aiki da shi kawai mai cacar in ka ci ka ci. Ka ji ɗan cacan ba na gaske.
Gaskiya ne.
Wannan ai shi ne ɗan amana ɗin wannan. Sai da aka cinye shi tas. To kuma wanda ya cinye shi Fir'auna ya fi ƙarfi. To ka ci ƙarfi yaya za a yi? Ya ce to me zan maka? Sai ce ai kawai ni in ka samu kuɗin ka bani. Ce ba za mu tafi ma aiki wuce mai aiki za ka yi mutum je ni ma ka yaƙi ni. To shi ya kai shi gidansa ai ya sani.
Gaskiya ne.
Ƙarshe sai ya tara yara ya ce mu je makabarta mu tsare. Akwai su Jaf ibn Rayyan, shi ne sarkin Masar.
Na.
An gane. Sai ya ce to ya za a yi? Ce mu je makabarta, duk wanda ya kawo gawa ya biya ko mu kace kace da ita. Ya je ya tsare, da an kawo gawa sai ce kuɗi. Ya kuɗi ne? Sarki ne ya ce mu riƙa karɓar kuɗi. In ko ba haka ba a koma da ita, kuma ma ba lafiya za a koma da ita ba. Sai riƙa tara kuɗi, rannan ƴar sarki sai ta rasu.
Na.
Hamana shi ne babban yaron wancan sarkin. An gane. Sai ya to aka to ga gawa. Fir'auna yana tsaye. Ina zuwa sai ce da Samana ku biya, suka ce a biya. To shi Hamana shi ne wazirin sarkin wancan. A nan suke haɗuwa da Fir'auna ai da Hamana. Ai da ba su da wata alaƙa, bai san shi ba, shi ba bai san shi ba. To sai wajen da za a ta zo. Sai ce sarki ne ya ce mu karɓi, ce sarki ya sa doka ban shina ba. Ni fa wazirin sa ne, ce ko ya kuke ai haka kuɗi ce. To shi ne ƙarshe sai suka sa aka kama Fir'auna su Hamana da yake ƙarfafa da su, aka kama shi aka ɗaure shi. Aka je aka binne yar, aka zo gun sarki, sarki kalli wannan. Ya kalle ce ka zai ce ni ban san shi ba. To ya ce ke ka sa shi in an kawo gawa a ran karɓa kuɗi. Ya ce kai me yasa aka ce talauci. Da talauci kuma sai ka ɓallo ɓarna. To ya aka yi? Sai ce ni abin da nake so da sarki a ban sana'a. Ai mun afuwa. Sai sarki ce a mun yanke ma hukuncin kisa ko ka fanshi kanka da kanka. Ya ce to a sa mata diya, aka sa masa ita bakin makabarta kuɗin da ya samu ita tono ita tono a karkaɗe su biya.
Na.
Sai ya ce da sarki to tunda na biya kaina na baka kaina a ban sana'a. Sai aka ce ha mana ya za a yi? Sai ce eh sarki zai abin da ya bashi. Kaji. To aka sa shi a bataliya ta huɗu. Bataliya 12 ce ta Misira ta sarkin Masar. Aka sa shi a ta huɗu. To duk Lahadi da Asabar sai sarki fito ya zauna haka ana gyara runduna runduna. Rundunar da ta fi ƙarfi sai a ɗauko kumandan cikinta sai a haɗa su da Hamana. Idan Hamana ya kada shi sai a mai da shi wata runduna. In ya kada Hamana sai a ɗauko shi daga can a daɗa matsowa da shi kuɗin sarki. To ba Fir'auna yana ta huɗu. Aka haɗa su a runduna ta biyar, ya gama da kumanda. Ta shida ma ya gama da kumanda. Aka zo ta sarki wanda za a yi Hamana ne shi kuma Hamana kowa tsoron sa yake. Sarki ce to Hamana ya za ku yi wanda ya ce eh za a yi. Aka ba da fili ga sarki a zaune, ga kumandoji a zaune, ga Fir'auna ga Hamana.
Na.
Aka ce to za a yi kokowa. Aka ce dan maza, aka ce kowanne a gwada. Ai Fir'auna da in riƙe Hamana, sarki yana sake shi, kar ka kada shi. Ya wuce cika shi, ya fatattaka shi da ƙasa, sai da ya karya masa kafa, ya karya masa kafa. Sarki ce to kai lalle kana da ƙarfi, a ɗauko shi a kashi wata ta. Kaga ya ka kisa har gida. Shi ko Fir'auna ana kashi nan sai in kaddara a ransa ba sai ya zama sarkin wannan gari, tun da aka yarda na shigo wannan daular to ni ne sarki. Sai ya ta tunanin sarauta kullum. To sai ya kai wa sarki shawara, ya ce ya kai wannan sarki mai mulki, ka sa dokar yawon dare, duk wanda muka gana cikin dare a man bulala. Aka rinka bulala sai a tara mutum sama da 200. Fir'auna izane su tas. Sai ya ce da sarki to ai wannan ma dokar taka bata shiga ba. Sarki ya ce kamar yaya? Ya ce to ai gashi dukan ake kama su ake kisa za a fara yi. Duk wanda aka kama a kashe shi dan su bi dokar ka dole. Aka fara aka ce mutum 10, 20, suka ce a'a, wannan wace irin doka ce? Sai ce sarki ka sa doka, ko kai ne ka fito da daddare, ko kai ne, kar mu ƙyale ka. Sai sarki ce to ni me yasa mu fito da dare? Ce to ai shine ka sa mana hannu. Sarki sa hannu. Sai sarki ya mafarki, ya mafarki ruwa ya ci shi. To maimakon mafarkin uku ne duk mu yanke su. Sai ya tashi, akwai malamansa masu ta'abir ru'ya, masu fassara mafarki. Sai ya tashi da daddare, sai ya tafi ije igaya malaminsa ya mafarkin da yake. Fir'auna ya suya sai hango sarki iya tale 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 ije haɓa mai mulki, duk mun muna yaranka ba za ka samu kira ba sai kai. Ya dawo da shi ga Hamana a bakin farfajiyarsa. Da ya dawo da shi shiga da shi ciki, mai mulki na zaune. Can da dare ya tsala, sai Fir'auna izo ya ɗauki takobin Hamana ya bi ta baya haura. Sarkin yana zaune, ya ɗau matashin kai ya hau ƙirjinsa, idan mai sarki tun yana haka ya mutu. Sai ya ɗau takobin iso ta a jikin sarkin ta huda, sannan ya ɗauko sarki ya tullo da shi waje, sai ya ta baya. Suka ga sarki kwaram ya faɗo, aka tashi ana iyo. Fir'auna ya kewayo ce garin yaya takobin waye wannan? Aka ce ta ma da ce kai ka kashe shi. Ka ji wata dabara ba.
Ƙara lafiya.
To ai ya san wannan waziri ne, sai ya ce abin da za a yi, abin da za mu yi da kai, ka ga dai kai kisa. A ce a'a, ka yadda. Wannan shi ne fatilas. Ce ka yadda kai kisa, ko ba kai kai ba ne ka runguma, ni kuma zan ce a baka sarauta. Sai ce ba zan karɓa, ai ba za su yadda ba. Ce to ni ka bani, sai ɗauke ka waziri na. Ka yadda? Ice ya yadda. To in an ce waye kisan, ka ce kai ne, ba zan bari a kashe ka ba. Sai ce to ai ba ni ba ne. Ce in ba kai ba ka. Ka san dai dole kai kisa. Takobin ka ce ba a jikin sarki, kuma ina lallaba kana ban ɗarewa. Sai ce shi kenan, kawai kawai na runguma, ni ne kisa. Aka tara jama'a gaba ɗaya, ce wanda ya kashe sarki ya ɗaga hannu. Aka yi shiru, ba da siyasa. Ka biyo tilasta. Sai Fir'auna ya ce kai ka kashe? Eh. Sai ce to ku kama shi. Aka kama Hamana aka ɗaure. Sai ce da Fir'auna ka ce ma? Ce ina sana ai sai an shiga wani abu. Kai tsaye a sake ka ai ba zai ba. Aka sa shi aka ɗaure. Ice ina waɗanda suke tare da Hamana a sama? Aka tattaro su 40, ce duk a kulle su. Fir'auna ya zama ina ɗan sarrafa ɗan gidan haka, ice wannan, ice wannan. Sai ya ce to gaya mana ku wazirai ne na jikinsa. Kun ga Hamana ne kisa, ko ba kai ba ne? Ce a ni ne. Ce to kun ji, ko kuma gaba ɗaya wazirai ne, yaya kuna kusa da sarki a kashe sarki kuna nan? To ba zan bari a kashe ku ba. Amma ku ɗora mun sarautar, ku ce ni ne sarkin Misra. Ni kuma ba zan bari a kashe ku ba. Suka ce to shikenan. Aka fito wajen tantancewa. Fir'auna ya ce ya ku mutanen Misra, wanda ya kashe sarki Hamana ne, ga wazirai nan, amma ya kuke ganin za a yi? A kashe su? Ce a'a, an kashe su an yi asara kuma. Shi ya san sirrin komai Hamana. Hamana, ka karɓi sarautar. Sai ce a'a, taimakon mu za ka yi Fir'auna ya karɓi sarauta. Ta ce ali ba na so. Wai baya so, kuma ita ce a ransa.
Ƙarshe dai aka haɗu gaba ɗaya, sai aka naɗa Fir'auna sarkin Misra. Sai babansa ya ce.
Haba.
A ice Fir'aunan aka sa aka ce. Ba san azalimi ba ne, sai gashi ya zo. Sai ce dama da wancan baba ne, kama shi, kama shi. Sa shi a kurkuku. Ai dakula man lamari zai, sai ga babansa a kurkuku an daure shi. Ije ya ce to baba, ka fita hannunka daga haka. In ba haka ba ka ga za ta ɓaci. Ka janye kai tafiyar ka can, ka ƙyale mu da su kawai. Sai ce to ai kai yanzu kai za ka yi mulki. Azzalimi. Sai ce haka ne. Sai ce da Hamana kawai kashe mutumin nan. Don ba a kashe shi ba mulki ma ba zai tafi ba. Shi kaɗai ne a garin da zai zuwa ya zage ni, dan ubana ne. Amma kai Hamana, in dare yayi na baka dama kurkukun nan ka haɗa ma wuta ko ka shaƙe shi. In ka shaƙe shi mutu shi kenan, ni ne mai hukunci, ba zan ce ma kawai kaddara ce ta same shi. Haka aka yi aka kashe ubansa ya kashe. Ka san ko ya kashe babansa, wa zai ƙyale?
Babu.
Ka san ko ba daga kafa. To kaji. To magana tana da tsawo.
Na.
Ya zo in baza mulki, ya baza mulki. Sai aka ba ya shawara ya aure, sai ya auri wata mace, sai ta haifar ya ana ce mata Tankaɗa. Amma matsalar ƴar ba ta da ido, ba ta da ƙafa, kuma sannan kurma ce. Ka san abu ya haɗa mata. Ya ɗau ƙauna ya ɗora ƴar, kuma sai ta zo a wani iri. Daga nan sai ce to ya tara masu ɗinku, ya ce za a yi mata magani, aka buga, aka buga, ba magani. Waccan matar tasa sai ce gaskiya ba ki iya ba. Ko kin haifar mana wata irin yarinya. Ƙarshe sai ya sake ta. Sai Hamana ya ce to kamata ya a zagaya a Misira a samo mace. Bai kamata mai mulki ya zauna ba shi da aure ba. An gane. To shine akwai Imrana baban Annabi Musa. Sai zama ɗan fadar Fir'auna ne. Haruna wan Annabi Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya zama mai wa Fir'auna fifita ne.
Na.
Ka san ko za a yi ta. Ga uba a fadar wannan kafiri, ga wa a fadar kafiri. To tafiya ce tafiya, sai mutane suka ce masa abin da za ka in za ka iya ka janyo ƙoramar Nilu tun daga Nilu akan wannan yarinyar gurguwa ta shigo Misira ta kewaye. Kullum yarinyar ta rinka wasa da ƙurƙuru ɗan kwale-kwale, tana hawa can ta kai ta kawo, wata idan ta zai buɗe, ta rinka wanka da Nilu ake so da safe da yamma. Ya ware mutane aka ba su dugogi da tebura aka yi ta aiki. Ashe Annabi Musa ake wa aiki.
Na.
Annabi Musa ake wa aiki. Yana ganin yansa ake wa, kuma Allah da hikimarsa akwai abin da ya samu. Kawai ƙarshen mu'amala ƙorama ta shigo gidan Fir'auna. Shi ne ƙarshe Fir'auna ya zama har takama yake da wannan abu. Kwale-kwale yana ta kai kawo gidan Fir'auna. Yana ta kai kawo. To ana nan ana nan, wannan ya tasa kullum sai a kata bakin ruwa ta ɗan watsa ruwa da safe da yamma. Kuma an ce lalle a irin wannan lokacin irin ta zai buɗe. To sai da ya mulkin sa ya zauna, komai nasa ya tabbata. Sai wani abu ya faru. An gane. Sai Fir'auna sai mafarki. Duniya ta cika da ruwa kan dam. Inda ike na ya ba ruwan kuma sai ya zama irin loto ɗin nan ya zaizaye, ko ya faɗo ko ya bari ya ruguzo da shi. Yana ruguzowa da shi kuwa sai ya farka, sai ya tattara masu mafarki ce kai kuma fasara. Suka ce to in dai mafarkin ka yi gaskiya, wani yaro ne aka yi ciki da shi. In an haifi yaron zai zama annabi. In ya zama annabi, hallakar ka da ta mutanenka tana hannunsa in dai baka yarda da Allah sa ba. Sai ce ai ba za mu haifi yaron ba. Sai na za a haife shi tunda mun ji wannan magana. Sai ce a rufe ƙofofin Masar kaf, aka rufe ƙofofin Masar. Wallahi abin da ya fara illatawa, mace mai ciki 12,000 aka tara. 12,000. Ka san ko ai yayi ta'addanci. Mace ba 12,000 ciki, sai ya ce zai haife musu ciki. Suke ta murna su kuma. Sai ya ce wata 2 duk wacce ba ta haihu ba zan haife mata. Ya tattara matan nan ba ba su abinci da safe da yamma. Ana nan ana nan ba su haihu ba. Sai ce to ku ya haka yanzu? Suka ce to ai na ce kai ne Allah kuma haihuwar ta gagara haihu. Shi ne yasa aka yi rami. Rami ya rinka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya Sai da ya ga sai da hannunsa saboda kisan jinin, sai da ta kai hannunsa ya daskarar ɗaukar jinin da yake yanka mata. Kawai dama ya ɗora miki wuƙa na taya, sai ya tsarga nan, sai ya jefar da ki. To iyanka mata masu ciki gaba ɗaya, sai kuma wani mafarkin. Ya mafarki ga wani yaro da zaki a kusa da shi, da sanda kusa da shi, ya zo gun Fir'auna yana cewa kai da anan ne kana kashe mutane azzalim. Ya ɗaga sandar nan ita ki tsakiyar kan Fir'auna, sai afka masa. Fir'auna ya gigice ya farka, sai ce a'a. Ya ba su labari, suka ce to yaron nan fa gaskiyar magana har yanzu ba a dace da ba kashe shi ba, yana nan. Sai sahaba da garin yawace yawacen su, sai suka je gidan Mazahimu, sai suka gano Asiya ɗayar Mazahimu. Suka ce ya kai mulki, mun gano wata yarinya a Misira ba mai kyanta, ko babanta ɗan fadar ka ne, kullum yana zuwa nan ya zauna. Sai ce to a je a ce muna son ta, a kawo ta. Sai aka ce mai mulki, to za a gaya ma. Aka je aka samu Zahiri na gida, aka ce to ka san Fir'auna Asiya yake so. Ya ce ai sai ai yarinya ce ba ta isa aure ba. Amma ne ya ce to ka san shi ba, dan ma muna alaka da kai ne muka gaya maka, za a iya ɗauke ta a kai maka kawai shi kenan, amma za mu lallaba shi baka sadaki, kai kuma kai haƙuri ka ba shi ita. Sai ce gaskiya ba zai ba. Suka ce a'a, ka bari wannan in ya ji wannan magana ma matsala za ka samu. Suka tashi suka samu Fir'auna, ya kai mai mulki, mun je mun gaya masa sadaki za ka bayar. Sai ce ai shi ba a sa shi ba a hana shi ba, zai ba da sadaki ba kuma a je a ɗauko ta. Sai amma ya ce a mai mulki, ba haka za a yi ba, ai sai a ce ba ka da komai, a rinka danganta ka da talauci, ga shi kuma duk gari ba mai kuɗin ka. Sai ce gaskiya ne Hamanu, a ɗauki kukiya da 12,000 a bashi. Ai ko wannan suka yi masa. To ya hana su ga dukiya a jirge. Aka zo aka ɗauki dukiya, da aka je aka samu Mazahimu, aka ce gashi ya ce a kama. Sai ce ai ba sai da yasa ba. Suka ce amana ce kaga ka ɗibi naka, mu ma mu ɗibi namu. Shi kenan ma suka ɗiba, ya ɗiba. Tana cikin gida, Mazahimi ce take ga wani bala'i ya zo mana gida. Wannan da ya ce zai aure ki, kin san shi Fir'auna ne, kina jin labarin sa, in ma kika ki zai iya kashe ni, ya kashe ki, ko ya ɗauke ki dole. Kaji ƙarshen mu'amala sai ita ta ce gaskiya ba ta son shi. Babanta ya shiga ɗaki, sai ga wani hankaka ya zo, sai ya dira akan katanga, sai ce ya Asiya, ga dinariya nan. Sai jefo mata, ya ce kin ganta koriya ce, in ta zama ja za ki auri kafiri, amma akwai hikima Allah akan wannan, ki aure shi. In te baki ko ta koma janta, shi wannan kafirin zai kashe ki. Kula, amma akwai aikin da Allah zai baki a gidansa. To ka ji dalilin da yasa ka ji na ce dan Musa aka shirya abu.
Gaskiya.
Saboda ƙarshen mu'amala ya auri Asiya, sai Allah ya ɗauki tsananin ƙaunar Asiya sai ya cusa a zuciyar Fir'auna.
Na.
Wa Allah qaita alaika mahabbatan
minni.
Wannan ta za ƙarshen mu'amala. Asiya ana nan, ana nan, ana nan, sai aka ce ga Fir'auna, anya haihuwar nan ba a gidan waziranka za a yi ta ba. Kowa ba an je an bincika, ya yanka jinjiri 150,000, amma ba a samu wannan yaron ba. To ƙarshen mu'amala aka ce a waziranka ne za su haifi wannan ɗan. Sai ce ina Mazahimu, sirikinsa ba. Sai ce mun saki matarka. Tunda ya fara da siriki, wa zai ƙyale?
Babu.
Sai ce Imrana, mun saki matarka kai ma. Amana kai ma ba inda za ka, na saki matarka. Wazirin ma aka lissafa su wajen mutum 100, ce ba inda za su. Da lokacin da sai Allah ce Jibril, je ka. Ka je gidan Fir'auna, za mu jefi gidan da bacci, ka ɗauko Imrana, ka ɗauko Yohanasu.
Na.
A sauke Fir'auna da kan gadon, a sauke Asiya a je sa ƙasa. Ka ɗauki Imrana ka ɗora shi a gadon, a sa Yohanasu su haɗa wuyaye, a samu cikin annabin da muke so fita a gidansa za a ci. Akwai wanne ba Allah gwani ta?
Babu.
To kaji ba, a gidansa aka yi. Kuma a ran da aka yi wannan ɗin, Allah bayan sun gama abin da za su yi, cikin ya samu, sai ce a kai su Nilu, ƙoramar gidan Fir'auna. Imrana ya wanka, aka dare cikin waɗannan da ya tsare su. Yohanas ta wanka, aka mai ta gidanta.
Sai ta samu ciki. Fir'auna sai mafarki. Da ya mafarki tattara mu'abbirina suka ce ɗan nan fa an yi ciki da shi. Sai ce a'a, kun ce wazirai na ne na saki matan su, to abun da kai ku tashi kowa ya tafi gidansa. Maƙaryata kawai.
Ƙara lafiya.
Wannan sun gaya wa gaskiya.
Gaskiya ne.
Ƙarshen mu'amala tafiya ta tafiya, ice to yanzu kowane gida an je, amana ya ce eh ko ina an je, sai dai gida gida duwan waziran ka, sai ce a tafi a duba. Yohanasu Allah ya taimake ta. Ga sai ta haifi Annabi Musa.
Na.
Kuma Allah ya tsare duk garin ba a samu wani wanda zai ke ci da Fir'auna ga ta haihu ba. Tana da ɗanta kawai, shi ko Fir'auna ya yi tunanin a tafi gidan wazirai a je a duba, aka ɗauko tawaga aka taho. Yohanasu ta leƙo haka ta ga ga Fir'auna a tawagas, ga su Hamana, ga mijinta Imrana, ga ɗansa Haruna, an gane a lokacin ga Ƙaruna, ga Huzikilu, wannan wanda zai asalin akwatin da za a sa Annabi Musa.
Na.
Suka to suna zuwa, Yohanasu ta haka ta gani ta ce to ga ɗanta a hannu, ka san bala'i ya zo.
Gaskiya.
Kawai sai ta nufi tanderu na gurasa. Sai ta ɗauki zane da sauri ta nannaɗe Annabi Musa, sai ta sa shi a cikin tanderu. Ta ɗauki itace ta tuttura, ta ɗauko gari da ƙwarya ta ajiye ta fito. Fir'auna yana zuwa ya shiga, yana shiga Allah ce Jibril wannan tanderun samu wuta. Idan ta ba shi wuta sai wuta ta kama. Dan a kau da hankalinsa ga barin ma Annabi Musa.
Na.
Fir'auna ya shigo haka ya duru duru ya ga can dai gurasa ake gasa. Kaga ba batun ma idan cikin mun. Ita duba duk gidan, ita ma ya ganta ya ce ke ba. Ta ce mai mulki ai kowane ɗaka kashi mata masu ke kayanka. Me yake dafa a can? Ta ce tanderu za gurasa za a dafa. Kawai sai fita. Yana fita hankalinta a tashe, tana shigowa sai ta ga wutar ta kama sosai, sai hankalinta ya tashi. Ta tabbatar da Fir'auna ne ya sa wutar nan ko Jibrilu ne. Tana zuwa ta buɗe tanderun ta zura hannu sai ta ji sanyi mai daɗi. Kuma ga Musa a ciki. Ai Allah gwani ne ko gwaninta.
Gaskiya ne.
Ta zura hannun haka ta ɗauko ɗan nan ta kallaci Annabi Musa. Ta ba shi mama i karɓa. Sai ta ci inna auhayna ila ummi Musa.
Na.
Sai Allah ya wahayi ga zuciyar ita Yohanasu. Isa na sha faɗa nake cewa an cewa an yi wahayi, wannan wahayi ai to annabi ya ce ba mata wahayi kuma.
Na.
Ko Musa Allah ya ce ki ɗauki akwatu ki saka Musa, ki je ƙoramar gidan Fir'auna ki saka, ya tafi yadda muka karɓe shi za mu dawo miki shi ke za ki shayar da shi. Yohana sai ta samu wannan muziƙilin dama kafinta ne, ta ce mijinta Imrana ituro shi ya ce kai, ta ce kai za ka yi mun akwatu wannan an danna shi a ruwa, ruwan ba zai shiga ba.
Na.
Me za ki? Ta ce kai ke kai mun kawai madaidaici mai tsawo mai faɗi, wanda kuma an sa ko da jinjiri aka sa in an danna ba zai danna jinjirin ba. Sai ce to wani abu za ki sa kenan? Ta ce in gaya ma ɗana zan saka, saboda Fir'auna kan yanka shi wannan ya ba shi a ruwan tafiyarsa. Kawai sai tafi gidan Fir'auna dan ya gwaninta.
Na.
Ya kai mai mulki sai ya mana ce kai me? Sai ce da labari na zo. Sai ce wasu gido me labari? Sai ce ai ba zan iya gaya ma ba, ni da sarki zan gaya masa. Ina shiga gun Fir'auna sai Allah ya ce Jibrilu ta bashi, sai zama kurma makaho. Kaga ta gulma. Ai gulma mace ba. Sai rinka Fir'auna haka ce kai mu za ka ɗaga hannu. To Fir'auna ya san yana da baki ai. Sai ce fita da shi. Aka fita da shi. Yana zuwa ya tafi hanya sai ya ji ya ganinsa ya dawo, jinsa ya yi, bakinsa ya buɗe. A sai ya dawo Hamana. Sai ce a da mun iso. Sai ce to me yasa kake haka ne kai? Sai ce ai mun iso yanzu zan je magana. Yana zuwa gaban Fir'auna. Sai Allah ya kuma ce ya Jibril a taɓa shi. Idan ba kawo kuma bebe. Sai rinka Fir'auna haka sai ce wannan to amana ko da kanta bulala. Aka zane wuziƙilu. Ki fito sai ce to ba ma a akwatin. Yace kuma ana sa wannan ɗan shine annabi ma. Ai a jin haushi ya akwatin, ya ƙera akwatin, ya goge shi.
Ya samu Yohana su ce ga ta ce nawa za a baya, ce kyauta ne miki. To wa da kuwa ai da kuwa yi ya san ko ai abu kyauta.
Gaskiya ne.
Ƙarshen mu'amala ta ɗauki wannan akwati ta wanki Annabi Musa, ta shafa masa mai, ta sa mai kwalli, ta yi idirajinsa da zane, ta sha shi a cikin akwati, ta rufe, ta runguma, ta tafi da daddare. Ta ce fa bakin ƙoramas in ta zira ta ga zai ja sai ta janye. Wato in igiyar ruwan za ta fuski wannan akwatin sai ta janye saboda uwa da ɗa. A ce ki rabu da shi kai wanda ma da Allah ya kaddara sai ta ga ba ta yi sakin nan ba. Ke guje ko take gudu a guje ta kai ta kawo gidan Fir'auna, aka ce ta sa ɗanta a nan. Hatibi ce Yohanas ki daina shakka, sake shi za mu da miki da shi. In je ga waƙa sai da Allah ce Jibril fuske shi daga hannunta. Ba za ta iya sake sa. Kawai sai da an fuski nan te haka daga ya tawo ina tambal tambal ina sama yana ƙasa. Ije i kewayo idawo a kewaye na biyu aka ce na uku. Yan Fir'auna talkaɗa ɗin nan tana haka da kafarta a cikin ƙoramar gidan Fir'auna tana kaɗa ruwa, sai akwatin ya dungure ta, ina dungura sai da ta buɗe. Tana ɗauka sai kafarta ta miƙe. Kunnen ta da ta rungumi akwatin kawai sai gudu. Sai Fir'auna ya ce, Asiya ta ce ya aka yi? Ta ce wani abu na ɗauko mu. Fir'auna ya ce ya na gani da ke ya buɗe. Ta ce ba wani abu na tsinto. Ya ce a buɗe, ana buɗa sai ga Annabi Musa. Yana Asiya tana ganin sa sai Allah ya ce wa Allah ya alaika
Habbatan min.
Mun ɗauki tsananin ƙaunar Musa an sa a zuciyar Asiya. Shi kuma Fir'auna an ɗauki tsananin Asiya an sa a zuciyar Fir'auna. Ta mallake shi. Duk motsin da zai ko hararsa ta fi ya nutsu. Kuma ga shi ake takama da shi a duniyar zamani. Amma mace ce maka. Sai ce ranki na da me aka yi me ke so a miki? Kaji, kaga ko ayyaya.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin shi.
Wannan ta sa ƙarshen dai mu'amala Fir'auna izama ya ce to da Asiya kar faɗan nan ya zamo miƙiyina ne miƙiyin kowa ne. Ta ce a'a ai yaro duk sanda ta bayyana shi ne na yadda ka kashe shi. Sai aka ɗauko Annabi Musa. Wannan wato ya tasa sai ita ma ta ji a ranta tana son Annabi Musa. Annabi Musa sai fashi da kuka. Asiya ta yi lallashi ta ba shi babai kamawa. Sai Fir'auna ya ce wannan yaro ya dame mu da kuka, abin da za a yi a tattara matan da muka yanka 'ya'yansu su zo su haifar da shi mu biya. Haji ba, shi ya gama yanka mutum 200,000 zabbi huna afna akum. Wa yas wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim.
Ayyuna nisa'akum.
Haka Allah ya siffata kisan da Fir'auna yake. Mutum 150,000 ya kashe. Mata mai ciki 12,000. Shi sa kaji Allah tun daga bakare yake faɗa Fir'auna hannasi. Sai da zo da zuwa Fir'auna Zil autar a cikin walfajar a nan ya tsaya tun daga bakar wani izuma sai a faɗi su biyar.
Zil autar. Gaskiya.
Ba dan Allah yana tsoron sa ba, ta abin da ya ne Allah yake tafiya al'umma duk zamani a ce Fir'auna Fir'auna Fir'auna. To ƙarshen mu'amala aka tara mata masu shayarwa. Maryam, Ƙur'ani ce sai ta ji a ranta ba ta je gidan Fir'auna. Maryam yau Musa ce uwa ɗaya uba ɗaya, tana zuwa tar da mata sun yi layi, duk wanda aka karawa Annabi Musa nono sai ki karɓar nonon mata. Ce to ai kin gani ya siya wannan yaro goyon gaskiya ba mu ji daɗin sa ba. Ya hana mu bacci yana ta kuka, ke kuma kin ɗaga. Ta ce to kai haƙuri za a samu shayar da shi. Maryam tana zuwa ta gani sai ta zo ta ce Yohanasu babu Musa ki je ki bulayi. Ta ɗauro za ki shayar da ɗana. Ya kin kama nonon kowa. Ba shi kenan ta zo ta bulayi. Yana jin ƙanshin babarsa sai buɗe baki sai kama nonon can can sai Fir'auna ce cire masu cire. Ya ƙwace nonon daga bakin Musa. Ya ce ke dama kin haihu? Ta ce ai kayanka. Ya ce to wannan ni ba ɗana ba ne, ba mu da nasaba da shi. Asiya ɗanta ne. Ta ce tana son sa. Za ki shayar mana da shekara 2, me za mu baki? Za mu gina miki gida. Mu baki mai miki wanke wanke, da mai dafa miki abinci, da mai miki shara. Ka ji ikon Allah.
La ilaha illallah.
Aka ba ta waje ta ce ai mai mulki ba tsadan cewa duk abin da ka bani yayi. Mata huɗu ba ta ya ce ke ki mata wanke wanke.
Ke ki mata shara, ke wankin kaya, ke dafa abinci. Kuma gashi wanda baya son shi din ne. Kaga Allah ai gwani ne, gwani ne Allah. To nan za mu kwana. Ai ke san tarihin da ba ko ai da ya zama dattijo, duniyar zamanin ta san shi. Ga mulki, ga sarauta, ga dukiya, ga jama'a. Sai da cika fam. Kuma dama na taɓa ba ku kisarsa a baya. Mutum ne mai wulaƙanci, mai hassada. Kawai kaddara ta same shi, ya gangaro bakin Misira daga ƙauyen. Yana haka ya zauna, dama yana zuwa ya zauna. Sai ga wata saniya baka da ƙurar na ji jikinta, miyaku ina ta zuba. To dama shi duk abin da ya gani sai ya kushe ko a cikin gari ba. Sai ce da saniyar ne, kai bakin yi muni, ga ƙurar raji, ga shi zuba yake, kai wannan muni na ke yawa. Fa an taƙallahu.